Dala na zo ne in ar kayan aure.
Kai mu fa ko waliyai kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adam Ma'azini.
Ka ce abin ba a Kano ya faru ba.
Amma da lallafa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne, ba mafarki kake ba.
Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba.
To sai dai fa mu je jami'a.
Allah dija!
Kai da Allah, bani da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Kuma na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Dubu guda ta haka. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wanda.
Ina raguwar take?
Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi.
Adamu.
Ka san shi ne?
Abokina ne ai. Ya zo a kai. Wallahi tallahi mun rufa juna asiri.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Abubakar. Madu, zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta, ka san an jima zan fita da ita.
An gama, Hajjaji, uku kenan ai.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda smashes the screen with another bell ringer, Kalan Dangi. From Tanya Investments Nigeria Limited.
Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni 'yar aiki ce a gidan nan.
Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Ai girman ki ne ai.
Salma, me a fuskanki?
Islamiyya zan.
Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab ɗin nan.
Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne?
Waya na fa 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
Me sunanka? Sunana Tukur, amma na fi son a kira da TK saboda ɗan takaita wahala. TK. Saboda takaitawa.
Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko?
Allah ya baka ita ai hajiya wa.
Ba na son surutu, ki tafi dan Allah.
Kalan Dangi.
Love you.
Uwa ki
Love you too.
Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement.
Kin kwanta min a rai.
Dalla min shiru, ka ban hanya na wuce, ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta.
Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba.
Ni kare a talauci matar mai gadi.
Arniya ta shigo hannu.
Kura ce ta ci kura kaka.
Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi.
Lokaci ya zo. Yaya?
Ni ne yaya?
Kalan Dangi. It's Aisha Aliyu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the Silent Achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi.
Kai kuma kan mashekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata.
Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almajiri.
Ba ni nan.
Naki a me ke mai aikin gidansu?
Uwar ta kake kira mai aiki?
Uwarki. Allah ya tsakanin mu da kai.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun da kare.
Salma. Kalan Dangi.
Fatima ƙawata ce, komai namu iri ɗaya, amma dai mun sha bamban a wajen hali, musamman ma akan saurayi. Tanadin da na yi wa mijin da zan aura, tanadi ne na gaske. Idan har na same shi, zan yi ƙoƙarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya. Idan maraya ne shi, ya manta da maraicin da yake ciki. Idan kuma yana da iyaye, iyayensu su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙaru a fuskarsa. Abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru. Ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa. Kuma ina da burin mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba, ko da ko kullum zai shigo gida yana marina.
Fatima ko Zara.
Gaskiya Zara, ba zan ɓoye miki ba. Na daɗe ina da zaɓin irin matar da nake so na aura ta irin yadda na zana ta a cikin zuciyarta. Amma sai gashi kash, kaddara ta zo min da Fatima.
Fatima ko Zara.
Nura ya yaudare ni. Zahra ta munafurce ni.
Fatima, kar ki ce min dai maganar nan da yake gaya min gaskiya ne.
Babu ƙarya a abin da na faɗa maki.
Fatima ko Zara. Shakuwa iya shakuwa, kawance tun na ƙuruciya, zumunci ya yi toho har ya zuwa ga magabatansu, ta kai ga ni da kai ba ma iya gane ba dangin juna ba ne. Fatima ko Zara.
Wataƙila ba mu sani ba, an halicce mu ne domin mu kasance da juna. Ta yiwu karin magana nan na matar mutum kabarinsa tana kama misali a kanmu.
Ka yi haƙuri ka tafi. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne?
Kada ki bari zuciyarki ta fashi saboda kin hana ta abin da take so.
To kin cuci amintakana da ke tsakanina da Zara.
Duk abin da mutane za su faɗi su faɗi, amma aure ba fashi.
Babu gudu babu ja da baya. Ba zan taɓa auren abin da hankali na bai kwanta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga kamfanin Al'umma Motion Pictures Limited, Gusau. Fatima ko Zara. Abin da ya ci doma baya barin awai, abin da ya taba hanci idanu ne kawai zaka ga suna zubar ruwa. Fatima ko Zara.
Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata, zaka ga babu komai a ciki banda son ka.
Na kasa yadda da irin son da kike nuna min.
Shirin ya ƙunshi faɗakarwa, soyayya zalla da munafunci buhu-buhu. Fatima ko Zara.
San da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne? San da ba kya iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shine so? Na rushe maganan aure na tsakanin da ke. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura, ba zan iya zaman aure da ke ba.
Hai! Ba abin da zai hana wannan ɗaura auren.
Fatima ko Zara, labari Yusuf Marafa, tsara labari daki-daki Yakubu Dan Kumo, ɗaukar nauyi Ahmad Hashim, shiryawa Usman Mu'azu.
Me haɗina da ke? Kuma me sila zuwa ta nan wurin?
Soyayya.
Kin yi a banza dan ba zan taɓa san ki ba har abada.
Haba mijina.
Ƙarya kike wallahi, ba zan taɓa san ki ba har abada.
Ba da umarni Malam Aminu Saira. Fatima ko Zara.
Yarinya budurwa kamar wannan mai ƙarancin shekaru, Alhaji, ka tafi wani gari ka kama mata gida, sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka siya mata waya.
Duk abin da zamani ya zo da shi ina karɓarsa, amma ban da babban waya a hannun ya mace a makaranta, domin da mutunci na da komai ba zan haifi karuwa a gidana.
Ina Fa'iza take? Guy, chill now, ya zaka takura ma babe dina?
Tambayar ku nake, wayar waye ta yi ƙara? Ban wayar. Ki bani wayar na ce. Cewa ne ki bani wayar, ba ki ajiye wayar ba. Ke da wayar nan har abada.
Kin yi qualifying, motar da ta kawo ki, ki riƙe ta. Kin yi qualifying, ki shirya za mu tafi Germany da ke idan kina da dama. In na fita daga ɗakin nan, kar ki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa 1 tukun.
Na gode, Alhaji. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition.
Oh my God. Z! Z!
A cikin daren nan zan maki 50,000.
Wow. Are you serious?
Zai ce ba.
Z.
Wow!
They oppress, they confront, they slay.
Ali babban mutum, zan iya ganin ka yanzu?
Ai na kai abinci baki na kenan, kawai sai na ji kiran. Sado Pictures, in its maiden outing, presents Rariya the Sea.
Dan Allah ji wannan hoton nasa. Wallahi ga inna ya riga ya lashe zuciyata, ina son shi.
Missing glamour becomes a habit of a group of schoolgirls who struggle at all costs to feel among. Rariya. They paint the campus red due to their influence. Rariya. They fix anyone who tries to become a stumbling block. Rariya. They are proud and hold their head high. They call the shots in all activities.
An gaya muku ne ɗan wasa.
Why are they so powerful? Find out in Rariya.
Rariya, rariya.
Rariya, rariya.
Rariya, rariya.
Na tankaɗe soyayya ta na sa rariya, rariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya. Ayya a ruwan sama in kaga yayi zubowa, ai damuna ce, aure in kaga yayi ɗaurewa, wannan ƙauna ce. Cutar Allah na da yawa daga baiwa baiwa ce, shi ya haɗa mu da ke kan ƙauna, an ce mun dace.
Ka gani a cikin littafin galibi, dole nan sa bai mulki ko kwa sarautar soyayya.
So muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba.
Officers, please arrest him.
Dakata baba.
Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Hausawa sun ce kowa isa rariya ya san za ta zub da ruwa.
Sai na sassara da wannan ga kuma ku da
Ga munan cewa.
Ku dai mata iyayen ku sai Allah.
Kawai ka yi haƙuri ka tafi.
To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi.
Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan?
Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki.
Allah.
Saboda wannan abin shi yasa ke nema ki kashe kanki?
Ke ce za ki kashe na Halima.
Dama na san za a raina. Saboda an sha faɗa min cewa ana ganin sa da mata.
Kawai ki haƙura kawai.
Wayo Allah na.
Gashi mana.
A Rahama Sadau movie starring an array of stars. Produced by Rahama Sadau, written by Rahama Abdul Majid. Co-produced by Musa Muazu and Abba Sadau, Assistant Director Alfazasi Muhammad, and directed by Yasin Awal. Rariya, coming your way soon.
Yaya ciki zai ta zuba a jikinki cewa baki san dalilin da yake faruwa ba? Eh? Ki sanar da mu.
Babu abin da zan ɓoye muku a duniyan nan. Ku iyayena ne. Kun san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata shi ba. Iya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku.
To, yanzu na gazgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciyata. Yanzu na yadda da dukkanin zantukan mijinki. Duk yadda aka yi kece kika kitsa abin da kika kitsa dan dai kawai ki samu ki rabu da mijinki haka kawai.
Na shiga uku. Na shiga uku, Abba. Idan na rasa amincewa daga gare ku, a ina zan same shi? Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina. Mai iya bakin gaskiya ta na gaya muku. Ban ɓoye muku komai abin da ke faruwa ba.
To ba dole ba a yi tunanin haka? Alkhairin da muka daɗe safe da rana muna sa tsammani a ce wai har yanzu wai ke ki ce baki san me ke faruwa ba, dole akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin zuciyarki. Ki gaya mana shi ko meye shi.
Eh, mana ba za ki ɗaga daga gurin nan ba sai kin gaya min gaskiyar lamari.
Gaskiya ta kenan Abba, ba zan muku ƙarya ba, ban san ko abin da ke faruwa ba cin wannan. Ai Allah, cikina. Cikina.
Ki dan ƙara haƙuri, doctor na zuwa yanzu.
Ayo mun cikina. Ah! Ah!
Yawwa, doctor. Wallahi kaga halin take ciki.
Tsawon wane lokaci take cikin wannan hali?
Tun da sha magungunan nan ta fara ihu tana cikinta cikinta cikinta. Doctor, duba ta ga halin take ciki dan Allah. Doctor, dan Allah karka ce min wannan cikin ma mun rasa shi.
Sai dai mu yi ɗau dangana. Wannan ma ya zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Munir. Kai haƙuri. Wani lokacin insha Allah.
Dr. Bashir shine likitansa. Ko da yaushe idan matsala ta samu, shine likitan da yake tsaya ya maganinta. Hatta da juna biyun da nake samu, shi kaɗai ne manar yadda ya tsaya ya magance min lafiyata.
To, aiko ya zama tilas na faɗaɗa bincike na. Tabbas, tilas in faɗaɗa bincike na in gano wake da hannu cikin wannan ta'asa da rashin tausayi. Saboda haka ki sani zan gayyaci Manir ɗin har cikin gidan nan don ya zo mu zauna mai zube ban ƙwaryata da shi. Domin a cikin ku akwai munafiki. Kuma wallahi muddin aka gano wanda yake da hannu cikin wannan ta'asa, wallahi ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Domin zama da irin wannan mutum a doron ƙasa ma wallahi haɗari ne. Kin ji na gaya miki.
Maniru, likita ya tabbatar min da cewar cikin da Rumana take samu zubar da shi ake yi. Me ka sani dangane da hakan?
Hakikanin gaskiya Alhaji, gaskiya ban taɓa zargin matata ba. Ban taɓa yadda cewa Rumana ta ci amanata ba. Kawai na tabbatar da akwai wanda ba sa son zamana da Rumana, kuma ba sa son mu ci gaba da zama da ita. Shi yasa suke ƙoƙarin yin makirci don su nisanta zamana da ita.
Su wa kake zargi?
Eh, akwai su Alhaji. Amma bayyana su yanzu zai zama kamar ƙarin baƙin ciki ne a cikin zuciyata. Saboda ba ni da wata hujjar zan iya bayyanawa akan zargin da nake musu. Kawai dai abin da na sani shine kullum ina yin addu'a. Na tabbatar da cewa idan akwai ci gaban zamana da Rumana, to Allah zai bayyana su kuma zai tona masa asiri. Kuma na tabbatar da cewa duk addu'an mutumin da aka zalunta, Allah zai biya masa bukatarsa.
Wani aminci ke tsakaninku da likitan da ka danƙawa ragamar kula da lafiyarta?
Kana nufin Dr. Bashir kenan. Dr. Bashir abokina ne. Tare muka yi makaranta da shi, tare muka kammala kuma tare muka samu aiki. Shi yana aiki ne a asibitin da ke cikin makaranta saboda shi doctor ne. Ni kuma ina aiki ta ɓangaren koyarwa. Ta wannan ɓangaren ne muka ƙara zama aminai saboda muna aiki wuri ɗaya, sannan kuma dangantakarmu ta ƙara ƙarfi fiye da yadda yake a baya.
To, likita ya ƙara tabbatar mana da cewar tana da juna biyu. Me za ka ce dangane da haka? Saboda yanzu na kula dole al'amura sai an riƙa yi ana tuntuɓar ka.
Gaskiya ne Alhaji, ciki na ne. Dan ban taɓa zargin Rumana cewa za ta ci amana ta ba. Da haka na tabbatar da cewa nawa ne kuma a shirye nake da in karɓe shi hannu biyu.
Shikenan, kana iya tafiya. Amma ka sani, idan ka sa kai ka fita daga gidan nan, ba za ka ƙara yin tozali da Rumana ba har sai Allah ya sauke ta lafiya. Na yanke shawarar nesanta ku da juna ba don komai ba, daga kai har ita Rumana babu wanda na ɗauke wa zargi a kansa.
Maganar banza kenan. Anya kuwa Munir mahaifin yarinyar nan dattijo ne kuwa?
Ni da abin ya bani mamaki. Da bakinsa ya faɗa cewa wai likitan da yake duba ta ya tabbatar masa da cewa duk tsawon zaman da muka yi da ita ƙwaya take amfani da su da kuma allurai, shi yasa ciki bai zama a jikinta.
Idan dai har likitan shi ya tabbatar da haka, to bai kamata kai tsaye mu ƙi yarda da maganarsa ba. Amma kuma ka san mata, kaidinsu yawa gare shi, za ka iya tsintarsa a kowace irin waina. Amma kai yanzu menene tunaninka, me kake shirin yi kuma?
Haka ne. To amma dai gaskiya ni yanzu na bar wa Allah komai. Ka san Hausawa suka ce wanda ruwa ya ci ko takobi aka mika masa kamawa zai. Saboda haka wannan matsayin nake yanzu. Na bar wa Allah komai, Allah ya yadda ya ga dama.
To amma ni a nawa tunanin da kuma fahimtata, bai kamata mu bar mahaifin yarinyar nan ya ci karansa ba babbaka ba. To idan ya ce haka su ya zo da magana shikenan zai ja zaransa yadda yake so. Mu ma kamata ya mu yi namu binciken. Ka san akwai cikin nan kuma kar yi mu zo mu sagegge duwa izube kamar raguwar. Wannan ciki shine kaɗai wani abu muhimmi da yake rage tsakaninka da ita.
Haka ne, amma dai kar ka manta cewa mahaifin yarinyar nan shi kaɗai ke da access da ita yanzu. Shi kaɗai zai ce ta yi, ta yi, ta bari, ta bari. Saboda ni kaina yana zargi na akan cewa ni da ita muka haɗa baki take wannan shaye-shayen ƙwayan dan ta zubar da ciki. Da haka kaga shine kaɗai zai iya yin wani abu akai yanzu.
To.
Kuma shikenan ni ba za a gaya min komai ba sai da an tambaya? Sai da an tambayi Zara'u tukun take gaya min kun riga kun gama shirya komai? Komai an gama?
Hajiya, ita Zara'u ta ce miki wa mun gama magana?
Eh mana. Ita ma sai da na tambaye ta ita ma. Kai baka ce min komai ba. Hmm? Ah, ke Zara'u, ina za ki? Ba ce min.
Ai Hajiya ba haka ba ne. Kin ga yanzu na aka kira ni daga school, wani mugun lecturer mu ya shiga class, shine zai yi test kuma ba na son ya shiga ban wannan.
Ikon Allah. To kai kuma da ka tashi ina za ka je?
Zan yi magana da ita ne.
Da Bashir, wata ina son tabbatar maka da kana da zaɓi guda biyu rak, wanda idan har ka an samu tambayoyin da muke buƙata a wajenka, Ba tare da wani kwana-kwana ko wani shamaki ba. Ba abun mamaki ba ne ka samu sassaucin da mai yiwuwa ƙila ma wallahi ka tafi ba tare da wani hukunci ya biyo ta kanka ba. Amma ka san me? Inda za ka nemi ka yi wani kuskure kuma kuskure ya biyo ta kanka shine inda ka nemi ka noƙe mana wasu abubuwa. Dan nan ba wajen wasan yaro ba ne. Ina fata ka gane.
An kai daɗe, ai yanzu komai ya riga ya zo ƙarshe. Ku yi min duk irin tambayar da za ku yi min. Ni a shirye nake na ba da ansar matuƙar ina da ilimi a kanta.
Amma ai abokinka ya faɗa mana cewa Zahra'u ita ce ta sa aka rubuta wannan takardar da ya kawo sanadiyar rabuwar shi da mai ɗakin shi. Kana da wani abin cewa a kai? Me ka sani?
Ƙarya yake yi fa, ni ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi.
Ke, waye ya sa bakinki? Kar ki kuskure ki ƙara samun baki a nan. Don in baki hankali ba, matsanancin hukunci zai biyo ta kanki. Kai nake saurare. Kai nake saurare.
Ranka daɗe, zan sanar da ku komai. Ba abin da zan rage a cikin abin da na sani. Amma abin da nake so, ku rufa min asiri dan Allah. Abin da ya faru shine.
To, Bashir, ni dai abin ne ya dame ni, ya sa na kira ka. Tun da maganar makarantar nan ta Zara'u ta fito da ta ce za ta koma makaranta. Sun kasa samun zaman lafiya, wannan ya ce wannan, Mansur wannan ya ce wannan, shi ya ce wannan, ita ta ce wannan. Abu ya ƙi haɗuwa da ɗan uwansa, na rasa gane lamarin wallahi. Ka gani kuma ba ni da 'yancin da zan ce zan tauye mata hakkinta na neman ilimi.
Kwarai.
Ba zai yiwu ba, saboda a yau dai wanda duk ba shi da ilimi ya zama wani abu daban.
Musamman ma da yanayin yanda rayuwa ta kasance a yanzu ta zama.
To ka gani.
Gaskiya ne.
To shine na ga dai gara a san yadda za a yi.
To, amma ni nake ganin kamata abin da aka rasa a nan daidaito ya kamata a samu ga tunaninsu da kuma hankali. Musamman ma saboda ga magana aure ta shigo a tsakani. Amma yanzu me kike so a yi?
Eh to, ni yanzu abin da nake so, abin da ya sa na kira ka, kaga kai amininsa ne, kuma yana jin maganarka. Yawwa, don haka so nake ka shawo min kansa, ya yadda da Zara'u ta ci gaba da karatunta.
To, insha Allahu an gama. Yanzu zan fita zan same shi a farfajiya.
To.
Zan yi kuma iyakacin iyawata da ƙoƙarina na ganin cewa na yi ƙoƙari na tura buƙatarki. Insha Allahu. Wannan ba abin damuwa ba ne.
To shikenan. To alhamdulillah, na gode fa, na gode. Ka gaida gida.
To masha Allah.
Yawwa. Ha, ya ilimi kuma a ce ba za a yi shi ba, ai ba zai yiwu ba.
To gaskiya akwai matsala. Sai dai mu haƙura da juna. Amma haka ba zai yiwu ba.
A'a. Munir, me ya samu Zara kuma ta bazama haka a fusace?
Rabu da ita da Allah. Wai lalle ta dage wai kan lalle sai na bata ta shiga jami'a.
Haba. Kai ma kuma kar ka zama irin waɗancan mutanen mana. Ya za ka ringa tunani kana na wannan ƙarni, kai ka ringa tunanin mutanen da. Ilimi ya yanzu ai shine abin yi ai. Ai shine abin da mace za ta bugi jita tunƙaho da shi. Yanzu nan da na fito daga gurin Hajiya nake magana da take kenan. Ranta ya ɓaci kan matakin da ka ɗauka. Ya kamata ka sauka ka bar yarinyar nan ta ƙarasa karatunta.
Ah, ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba zai yiwu ba kace?
Eh, ni zaka same ni ne a iyakacin wurin da ba ƙetare hakkokin Ubangiji ba. Naka ba zan kyautata wa mahaifiyata in munana wa Ubangiji na ba. Wannan shine a nan na tsaya kuma ba zan canza ba.
Munir.
Yanzu shikenan Hajiya, ba zan koma makaranta ba ne. Duka ƙawayena da abokana yana sun koma makaranta, ni ne ba zan ci gaba da makaranta ba.
Zaki wani ɓata ranki, za ki koma makaranta, za ki ci gaba da karatun ki ke ma. Ki je duk inda suka je, bari ya zo. Zai mai da ke, kin ji ko? Kar ki ɓata rai.
Ke kam Jamila, kin ji daɗin ki abinki, ba ki da kafa kwata kwata ko ziyartar mu ba ki.
Karatu ke hana ni sakewa, amma in ba haka ba Zara'u, aikin san ne ba daga nan ba wajen ziyara.
Kin ji daɗi. Kin gani ma da na biya miki mun yi karatun da yanzu muna jin daɗi ta.
Ai ke ma ke kika yi sake da wauta, banda wauta irin taki, wa ya gaya miki a zamanin nan da muke ciki ana makalewa soyayya da halin maza ya fi tsufa wulaƙanta mutane?
Kin ga babu irin ƙoƙarin da ban yi ba ya banne in yi karatun nan, amma yaƙi. Ban san ya zan yi ba.
Ai ko ki iya ƙoƙarin ki, kada ki bari namiji ya kai ki ya baro ki.
Gaskiya dai duk yanda zan yi sai na yi na je na yi karatun nan, ko da za ta kasance za mu rabu da ni da shi, saboda na ga alama alkhairin da ke cikin karatun nan ƙoƙari yake gaba ɗaya sai ya katange ni da su.
Ni kuma na yi miki alkawari duk wata hanya zan bi domin in ga na taimaka miki. Idan matsalan ta admission ne, wallahi har gida zan kawo miki. Kin san ƙasar nan in ka san manya.
Allah Jamila.
Wallahi. A exam and record yake aiki, babu irin wani taimako da baya bani. In na haɗa ki da shi,
Allah
zai miki da sauƙi. Kin ga ni bari in je kai ya gaji da jira. Idan ma akwai wani ƙarin bayani duk yanda ake ciki zan sake dawowa.
Na gode.
To, dama shine tun kaga yarinyar nan tunda tana da sha'awar komawa makaranta. Gara ka mai da ita karatunta ta je ta ci gaba da yi. Ni ina ga zai fi ko?
Wato Hajiya, ba wai ki ne ba. Amma dai ina so ki fahimta cewa a yanzu akwai abubuwan da sharrin da ke cikinsu ya fi amfanin su yawa. Hajiya, shi yasa addini ya hani da kada maka kusanci irin waɗannan abubuwa, ballantana har ka haɗu da illarsu. Hajiya, ilimin mata na boko yanzu, eh, gaskiya ne yana da kyau. Amma fa yadda kika sani da ba haka yake yanzu ba. An samu cuɗanya wajen samun gurbatattun mutane da masu kirki, duk sun cuɗanya wuri ɗaya. A yanzu a cikin makaranta ba ka gane mutumin kirki, ba ka gane cewa mutumin siya. Saboda haka shi yasa nake ganin Hajiya, idan aka ce lalle lalle sai ta yi wannan abun, akwai matsala.
To shikenan, ba za ta yi karatun ba kenan? Tambaya ka nake yi.
Gaskiya Hajiya, in dai ta dage akan sai ta yi karatun nan, ni na haƙura da aurenta.
Wani irin magana kake yi haka mannan? Wani irin magana ne daga tambaya daga cewa gashi kuma sai ka kawo wani zance daban ka faɗa. Ba na son ƙara jin ka sake min wata magana akan wannan maganar.
Me ta da hankalinki haka?
Sakamako na bai yi kyau ba, Jamila. Gaba ɗaya da carry overs na fito.
Sabon shiga, lallai ke JJC ne. Wa ya faɗa miki idan mutum ya shiga irin wannan matsalan zama yake yana kuka?
Kin ga, ni fa ban cire rai ba korata za a yi a makarantar nan. Saboda kwata-kwata ni ba zan iya karatun nan ba.
Duk mace da kika ga an kore ta a makaranta, ita ta so.
Ban gane ita ta so ba.
Ina nufin sai an zub da wani mutuncin wani mutuncin yake samuwa. Yanzu kalli cikin makarantar nan. Kowa yawan shi yake yi yana annashuwan shi. Duk wacce kika gani ba ta ji a cikin jikinta cewa za ta iya barin makarantar nan sai da ta je ta ga mai dokar bacci.
Shi mai dokar baccin kuɗi ake bashi?
Ko ma dai menene, idan mun je da ke zaki gani.
Sa? Sa?
Ya dai? Ko wani abu ne?
Na samu matsala ne a takardanka.
To matsala dole ki samu matsala. Na sha gaya miki maganan nan. Na gaya miki ba ɗaya ba biyu ba. Kin kasa ganewa. Hmm? Na gaya miki makarantar nan ba wai karatu kawai zaki ta zuwa ba. Ratata shi da abu nan ba shi bane. Akwai wasu abubuwa da ya kamata ki bayan karatu.
To ba wani taimako da zaka iya yi min?
Eh, akwai taimakon da za a yi miki mana. Taimako ma sosai. Amma ke ma sai kin fahimci abin da ya kamata ki. Ki ƙoƙari ki gane me ya kamata ki kafin a taimake ki. Shine kawai.
Ba matsala.
Yaya kika ga result ɗin naki?
Ah, wallahi result yayi daidai malam, na gode. Allah ya saka da alheri.
Kamar yadda nake gaya maki cewa ba ainihin zunzurutun karatunki bane zai baki sakamakonki na jarabawa.
Haka abin ne na yarda.
Dukkan mu nan wurin haka makarantar take. Masu dokar bacci ne sukan buke da gyangyaɗi. Sai dai ƙalilan daga cikinmu za a samu waɗanda na fata kin gane.
Na gane malam, na gode. Result ya yi kyau yanda ake so.
To alhamdulillah, yanzu za ki tashi ki tafi aji. In na buƙaci ganin ki zan kira ki a waya.
To da fatan dai ba wani matsala.
A to matsala ai sai daga gare ki.
A'a, ba za a samu ba sai dai gare ka malam. To na gode.
Wallahi ciki ne da ni.
Ya aka yi kika san haka?
Wannan PT test ɗin da kika bani da shi na je na amfani.
Ai kuwa kin so ki wasa da daman ki, domin a gidan nan babu wanda ya isa ya hana kiki yanda kike so.
Yanzu ya za aiki na?
Ta inda aka hau fa ta nan ake sauka, sai dai mu koma wajen mai dokar bacci.
Congratulations abokina, gaskiya ka ci riba aure. Irin wannan abun farin ciki haka?
To yanzu dai alhamdulillah, ga ka ga kuma ɗanka. Saboda haka duk abin da yake buƙata na samun lafiya a makwancinsa sai ka taimaka masa da shi. Dan ni nawa aikinsa ya fito duniya zai ga gata.
Kai, yanzu me kike ji? Shin akwai wani canji da kika dan samu, kina dan experience wani abu?
Ba abin da yake damuna sai dai ƙwannafi da kuma ɗan murɗawa ciki lokaci-lokaci.
To wannan is normal ai. Za ki rinka jin canjin abubuwa da yawa haka zuwa kan zo lokaci zuwa lokaci. Amma yanzu zan baki dan wani tablet haka ki gwada kamar zuwa wata ɗaya, sai mu gani idan abin bai canja ba sai mu ga me ya kamata a yi. Gaskiya na ji daɗi matuƙa. Excuse me. Ah, wai wa za a yi wa aikin ne?
Da wa ka gani?
Zarau?
Ƙwarai kuwa.
Ya Manir, ka dawo ne?
Na dawo yallaɓai. Wannan ita ce mahaifiyata.
Sannan Hajiya. Muna nan dai akan bincike. Yawwa. Dakta, ina jin ka.
Tun daga wannan lokaci da muka samu fahimtar juna, muka hau rago ɗaya, saboda mun gane cewa hanya ɗaya muka durfafa. Zara tana da damar da 'yanci da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta buƙata. Amma Alhaji mai dokar bacci shi kaɗai ne yake mata abin da ba na iyawa. Sai dai kuma ni ma a nawa ɓangaren ina matuƙar jajircewa na yi abin da zan faranta mata rai.
Wane irin amfani kake mata?
Ina mata amfani ta ɓangarori da dama. Kaɗan daga ciki su ne ta umarce ni da na tabbatar da cewa na sulwantar da cikin Rumana. A kazalika kuma ta umarce ni da cewa duk yadda zan yi bisa tsarin da ta zo da shi na kan cewa tana so ta raba kan aurensu, na kwaikwayi irin rubutunsa. A taƙaice ma dai ni na rubuta takardar saki da aka bawa Munir. Asha asha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha. Amma Umma, ya za ta ɗau wannan mataki haka kai tsaye, al'amarin da ya shafi rayuwar mutane guda biyu?
Ba zan iya saba wa umarninta ba. Dole dole sai na aikata abin da ta ce na yi.
An dai san uwa uwa ce, amma irin wannan mataki kamata a ce an tuntuɓi wanda ake da hakki ko kuma ake da ganin cewa a ƙarƙashin yake. Amma babu yanda za ka yi.
Ba komai. Zan je gida yanzu in samu Rumana sai mai tattauna da ita.
Hakan ne ya kamata, saboda a matsayinka yanzu na yin halin da kake ciki, dole ka je ka same ta ka sanar da ita cewa wannan fa ba yinka ba ne, ko ba ka ba, umarni ne na mahaifiyarka take bayarwa, kuma umarni na mahaifiya dole a riga a bi shi. Abin ba zai yi ba haka. Ka je din kawai. Bari baran To shikenan.
Shikenan, bari in je gida. Na gode da
Yawwa, yawwa ma. Kajin da aka yi rudani ya shiga cikin aurenka. Ku yafe min, ku yi min aikin gafara. Hajiya, ku gafarce ni, ku yafe min. Na bar sharrin dukiya, na hau doranta, na kwanta na lif. Ashe ba gurin zama ba ne, yanzu nake girba abin da na shuka. Ku gafarce ni, Hajiya. Ka gafarce ni, Manir.
To, watan duk wani bayani da hukumar 'yan sanda take nema a tattare da kai ta same shi. Abu ɗaya ne ya rage kawai. Shi ne kuma muke son ka gaya mana shi yanzu. Ka yi ƙoƙari sosai. Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? Shi ne kawai abin da ya rage maka.
A'a, an kai daɗe. Wannan babban mutum ne. Ina ganin binciken na ya kamata a tsaye da shi daga nan, saboda al'amarin zai janyo magana mai nauyi. A shawarce ina ganin abin magana iya nan, an kai daɗe.
Dr. Bashir, za fa ka yi magana sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Wata ma'ana tun muna tare mu biyu ni da kai kafin mu zama huɗu ko fiye da haka. Sai ka gaya min waye Alhaji mai dokan barci ko kuma in kira waɗanda za su tambaye ka ne. Kana da buƙatar haka?
Manir, mutumin nan yana da muhimmanci a al'amarin rayuwarka. Kai kake da wuƙa, kai kake da nama a maganan nan. Ka umarci Yallaɓai ya tsaye da maganan nan iya nan, saboda kar a je allura ta tono garma.
Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulaƙanta idan duniya, kun kaskanta da kai da ita da shi da duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin. Buri na in gan ku kun wulaƙanta.
Munir, Alhaji mai dokar bacci Ba wani ba ne illa Alhaji Bukar, mahaifin matar Karumana.
Munir, wannan binciken ina ganin abin da ya fi dacewa shine a ɗan takaita shi daga nan. Ka fahimce na ai. Inspector!
Yes, sir.
Report.
Yes, sir.
Relax. Kana ji? Ka wuce da su charge room office.
Okay, sir.
Ka ɗauki statement ɗinsu gaba ɗaya.
Okay, sir.
Yawwa.
Jamila?
Ɗanka ya daɗe.
To ya kuke? Jamila? Jamila, Jamila. A'a. A gaskiya Jamila kina burge ni. Na kula ki dai kullum ba kya so ki banni cikin kishirwa.
Ba ranka ya daɗe. Ai kai ma ka san in dai zan ganka jikina ba zai daina rawa ba. Matukan ina nan ba zan taɓa barin ka da kishin ruwa ba. Kaga wannan, ita ma so take ta hau layi. Ka san bana zuwa maka sai da tsaraba.
Gaskiya ne. To ita kuma da wacce ta zo, Jamila?
Ita ma so take tafi ƙarfin komai.
To wanda abin ki Jamila, ai tun kafin ku zo ya kamata ki mata bayanin komai. Ai ba sai kun zo gabana da ita ba.
Ai ni gani ne tana wani ɗarɗar, shi yasa na ce gara mu zo dai ta ji daga bakinka.
Ai, ya yi iko Allah. Baiwa Allah. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kin san dai Bahaushe yakan ce wai ba a bari a kwashe daidai ku. To ina tabbatar miki muddin baki zo min da wata tangarɗa ba. Ke zaki barinki kuma ki tsinci abinki lafiya lau, babu abin da zaki asara shi.
To ke kin ji, dama na gaya miki ki saki jikinki.
Ya ka Jamila? Me ya faru?
Ina fa lafiya, Dr. Bashir da Zara'u suna hannun 'yan sanda.
Ya saka. Garin yaya?
Kama su aka yi suna tona wani abu daga sirrin.
Shi kowa ne wannan da har wuyansa ya kauri yake son cin duniya ta?
Sirikinka, na jima da fahimtar cewa Munir yana zargin Dr. Bashir akan abubuwan da muke aikatawa. Amma ƙwarin gwiwan da nake da shi akan Dakta, shi yasa ban jajirce cewa ko za a iya gano wani sirrinmu ba, saboda na san dakta ba zai bari kowa ya san sirrinmu ba.
Ya lalle ilalla dole ne gaggawar ɗaukan mataki domin asiri na ci gaba da zama a rufe. Lokacin ina wallahi babban mutum kamar ni da asirin nan ya tonu, billahi na zai gara mutuwa ta kwankwasa mun ƙofa ya fi mu.
To yanzu ranka ya daɗe, me mafita? Hello? Hauro ofis ɗin oga. Ranka ya daɗe, bari in je waje in zo.
Jita-jita da ke yaɗuwa gaske ne kenan, Jamila? Ke ko me yasa kika sa kanki cikin wannan ƙazantacciyar rayuwar?
Wani irin jita-jita kenan, Binta?
Labari ya karaɗe gari ke da wasu shugabannin makarantar nan kuna aiwatar da wata ƙungiya a ɓoye, kuma na ganki kin fito daga ofishin shugaba, wanda ko malaman makarantar nan yana musu wahalan shiga.
An shiga uku.
Ni ƙawarki ce Jamila, bai kamata ki ɓoye min komai ba.
Kin ga sharrin mutane ko? Da zaran an ga kana da wata baiwa da ba kowa yake samun irinta ba, sai hassada ya shigo ciki. Kada ki damu Binta.
Bana ɗaya daga cikin irin mutanen da kike zargi, kuma bana aikata abin da ake zargi na akai. Don haka yanzu ki je class, bari in ƙarasa wani abu, zan zo in same ki.
Oh, okay. To, masha Allah. Eh. Masha Allah. Masha Allah. To. It's all right. Nagode, nagode. Madalla. Thank you. Da kwamishinan 'yan sanda muka gama waya yanzu, ya kuma tabbatar min da cewar zai bani haɗin kai 100%.
Alhamdulillah, sai yanzu hankali na ya kwanta.
Da dewa. Wato da ki ce min da har hadda ki taka dugur. Kada ki damu. Komai zai daidaita. Za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Allah Allah, ina da buƙatar ki kawo min wata hajar don dole ne in girgije wannan kaɗuwar da hanta. Huta fi Jamila.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Ina sa ran in ji ki cikin gaggawa.
A'a, an gama ai. Komai ya ƙare ai.
Masha Allah.
To.
Masha Allah.
Kai kai kai.
Yeah. Amma ranka daɗe, na fi magana da kwamishinan 'yan sanda akan maganan nan. Ni ban san abin da isa kake ƙoƙarin mai da hannun agogo baya ba.
To ina son in sanar maka da cewa da izinin kwamishinan na gayyace ka nan wajen, kuma da izinin kwamishinan nike tuhumar ka. Shi ba munafiki ba ne, ba munafunci a cikin al'amarinsa. Sannan da izinin shi still nike bin diddigin wannan kes ɗin a kanka.
Bawan Allah, nawa kake so a baka? Faɗi buƙatar ka a biya maka ita.
Aljanna. Aljanna nake da buƙata. Ko kana da ita?
Kaga, kar ka tsaurara buƙatar ka, ka faɗi abin da zai yiwu a yi maka shi a wuce wurin.
Aljanna nake nema, nake buƙatar in samu dacewa da ita wajen Ubangijina, domin ita ce ƙololuwa mafi alherin da nake nema in dace da shi ranar gobe kiyama.
Ina roƙon a bani dama in gana da lauyana.
Kana da wannan damar.
Na gode.
Amma ba zan baka ba.
Why?
Saboda ka cika cikakken mamugunci wanda ka ɗauki mugunta ka mai da ita rigar sawanka.
Bawan Allah, roƙonka fa nake yi ba. Roƙonka nake, ko baka ji abin da nake faɗi ba?
Abin da nake so ka fahimta, kotu ita ce kaɗai za ta iya tabbatar da abin da zai zama hukunci a gare ka, saboda mu mun gama haɗa dukkanin wani bayanai na ramummukan da ka gina wanda kuma na tabbatar da ba za ka fita ba. Inspector! Inspector!
To, to.
Kamar inda na gaya maka, sunana Tukur Imam. Ni limami ne a unguwar su Alhaji Bukar. Kuma dukkanin wasu al'amuransa ni ne nake ɗaukar gabaransu. Alhaji Bukar.
Allah shi gafarta mana.
Gaskiya ne dukkanin abin da DPO ya faɗa?
Malam, ka dai san cewar babu abin da yake ruguza rayuwar ɗan adam kamar zuciya. Hakika abin da ka ji daga bakin DPO
Da wanda Bashir ya faɗa, da wanda Zahra'u ta faɗa. Wallahi gaskiya ne. Kuma don Allah, don Annabi, Malam Tukur, ina roƙon ka bai ma iyalinka haƙuri. Don Allah, don Annabi, ka gaya musu wallahi na yi nadamar abin da na kuma cikin nadama.
Duba da yadda wani al'amari ya faru, dukkanin sirri ya bayyana a bisa bardami na shari'a, a matafiya irin ta shari'a, auren Rumana da Manir har yanzu ina nan bai mutu ba.
Tabbas auren Rumana da Manir na nan, amma Allah gafata malam, babban abin da yake ɗaure min kai shine ya za a yi mutum yana mahaifin yarinya ya zama kuma yana da masaniya a wajen ɓaran mata da ciki. Shin shi baya son jikokin kenan ko me?
Wallahi ni, Allah shiga fata mana, kawai na yi dubi ne da irin yanayin da Rumana ta zo, shi sanya haka ina ta wannan ƙoƙari.
Yau hali ya yi zan faɗa abin da ban so in faɗa ba.
Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Ilaha illa.
Yau hali ya yi zan tona ɓoyayyen sirrin da kowa bai sani ba. Alhaji Bukar ya samar da Rumana ne ba ta hanyar aure. Sai ke ganin faruwar hakan, tun da ya riga ya samar da ita ba ta aure ba, to 'ya'yan da za ta haifa ma za su zo kamar inda ita uwar take. Wannan tunani na Alhaji Bukar ya yi shi ne saboda bai fahimci wani abu na shari'a ba. A shari'ar addinin Musulunci, Rumana babu abin da ya shafe ta da ainihin lalatar da Alhaji Bukar ya aikata da shi da wacce suka aikata, ma'ana zina. Ita lafiya kalau take, ballantana a ce har jikokinta wannan matsala ta same su. Ita a yi samar da ita aka yi, ba ta san kuma ta hanyar da za a ba a samar da ita ba, don haka ba ta da wani laifi. Hakan kuwa ta kasance ne dogaro da wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yake cewa kullum mauludin yulad alal fitrati, duk wani abun haihuwa ana haihuwarsa ne akan tafarkin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai iyayensa su mai da shi ba majusi ko ba Yahudi ko su mai da shi ba nasari, amma san da shigo duniya musulmi ne shi, lafiya kalau, ba abin da ya shafe shi. Abin da ya rage kawai sai shi Alhaji Bukar da matar da suka samar da ita su tsaya a gaban zatin Allah gobe alkiyama ta karɓi haƙƙinta a hannunsu na sun samar da ita ba ta hanyar sunan manzon Allah ba. Sai dai inna Allah ghafara zunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Idan bawa ya tuba ya dawo ya aikata kyakkyawan aiki, ko a ina yake, Ubangiji zai gafarta masa kuma ba zai tona asirinsa a gobe kiyama ba. Allah Ubangiji ya rufa asiri.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata Bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata da cikin fisu gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika.
Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ki? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, ko bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai dan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawarci a yi waye duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwar lahu 11 ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka. Ai lalata ɗari ba ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ta share mun ƙasa.
Sabon ɗan Tijara.
Baba, ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum 20 12 wannan.
Ye?
Wannan zina a
Kai, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba, kana ɗaukar jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo ka ce da ni kafiri.
Sabon ɗan Tijara.
Ina ka kama wannan?
Kaya na ce.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce, ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum, a bani ɓangare na in gina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, ai asarar shan nono na da kai wallahi.
Sabon Ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka, to sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki mun makaɗin bikin dilko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye mun can.
Bad mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon Ɗan Tijara.
Babu yunwa da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon Ɗan Tijara.
Eh, na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta ba ne?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku haihuwa ni ne ba ta san rana ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙarar ki kin sace mai akuya.
Ya?
Kuna barin ta tana shiga akwai mata a ciki. Za a iya muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari san da duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi.
Amma zai masa rashin mutunci mutumin da uwarsa ma.
Ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari a.
Sabon Ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, ba komai sai tijara sai shirme.
Ina da jami'in shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon Ɗan Tijara, hitting your screen soonest.
Ga wani ɗan ƙaramin gari da ƙofa a sama. Ya tara dukkanin abin da kake da buƙata na jahilci a cikinsa.
Jummai a taimaki gayo, Jummai a taimaki hakimai, Jummai a taimaki sarakuna, Jummai a taimaki.
Magajin gari.
Sa'adu kurfa adu kurfa adu zalika fi sai. Abada dan ƙarfin dauji wallahi tallahi in ka ci gaba da yi mutum za ka ga ruhanai suna huka kowanne daga da a hannunsa. A ina? A nan gurin ko baka da ƙarfi ne?
Dabbar ka bata tsira ba, matar ka bata tsira ba, gonar ka bata tsira ba, gidanka bai tsira ba, bare kai kanka. Magajin gari.
Ashe Munir ya dawo. Kin gan shi ne?
Bako ne
na daga Shagamu ne.
Magajin gari daga kamfanin Double XL Ventures Limited. Turkashi gobara daga kogi maganin tabuwai.
Waye da bindiga? Wallahi ta mai gari ce. Wa? Ni? La ilaha illa bindiga.
Wannan bindiga ta mai rawani ce.
Wa?
Wannan
ayo ta mai rawani. Wallahi ranka dai ta kace. Ba ka gaji har ka harbi ba. To namu da kake kama da na menene? Lokacin naɗin sarauta kama da aka yi bikin nan ai jaki ne.
Inna lillahi.
Jakin Munzali da ya mutu nan na je na yankuna mana.
Shagamu ta zubar, Shagamu ta ɗiba.
Sai kuma muka ji dindin To mun ɗauka wani abu ne ya fashe.
a ina?
Ashe katangar.
Don Allah ina zaban Allah ka yanke zancen nan.
Ka tafi da shi kai can ita inda ake saukar leburori da yancin rani. Ita kuma
sai kai ta gidana kenan ita wannan din. Kan kai ɗin tana mai ɗaki na ko ba sai mu tafi gaba.
Ba Allah.
A garin ku take da ɗakin ka nan ba kana ɗaki ne, ba za ma ka gode mai ba da aka karɓe ka.
Jummai Shagamu, yarinya Jummai Shagamu, Jummai Shagamu, yarinya Jummai Shagamu. Bosho rabo ka samu, yarinya Jummai Shagamu, yar garama sai dai alkhairi, yarinya Jummai Shagamu. Ga Bosho an gwajin mai ne ya auro Jummai Shagamu, yarinya Jummai Shagamu.
Magajin Gari.
Me yasa ba su yi wani ƙarya ba sai kai? A ce baka bar matan gari ba, baka bar yara ba, ba kuwa ta zo gari yau ɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fashi na mata yake yi wa mutane.
To ƙarya na maka?
Eh, ni ban ga littafi a hannunka ba kuma ka fito daga ɗaki. To karatu zo koya aka ce da kai? Kaga Allah mai kiyaye wallahi.
Magajin Gari, labari da kuma tsara shi daki-daki Shafi'u Dauda Giwa, shiryawa Falalu A. Dorayi. Magajin Gari.
Mijinta fa?
Mijinta sakaina ne. Kar ka je a haka dan ya ga ka da a hargitsi.
Wani ka ɗauke ni? Mahaukaci ko me? Wannan in za mu shiga dawa ne muke saka wannan kayan.
Ba da umarni Nasir Alƙoƙi Shehu Jiha. Magajin Gari.
Ka zo harbin mu kenan. Wallahi ranka daɗe, asali na ba maharbi ba ne ni. Wallahi tallahi makaɗin garaya ne dai na dawo sabgar harba harba.